Yanzu ka duba abin da ya faru a Bidda. Sata, sata, sata. Kuma an magana mu zagi gwamnati, ya magana mu zagi delegate, bayan kai ma ɓarawo ne. Da kai Niger ne ko menene ko Momo wane ne? Momo agent, kuɗin iyayenka ne? Su suka ce sun baka? A'a. Mu faɗa wa junanmu gaskiya. Abin da ba naka ba, a kaddara ba kai kai ba, wani ya shigo mayar ma da mai kaya kayansa, baya halatta ka ci. To wannan fa ita ce irin al'ummar da muke rayuwa a ciki. Shi yasa ba mu da alƙibla, ina za mu oho, wanda tasha muke oho. Babban abin damuwar mu, me za mu samu? Me za mu samu? Kuna kallo kwanan nan delegate suka sai da ku. Nawa aka baka? Ko miliyan 10 10 aka baka, shekara nawa za ta yi ne? A irin kuɗi yanzu da in ba juya shi kake ba, kwana nawa zai maka? Kwana nawa zai maka? So yanzu mu mun zaɓi kuɗi akan cancanta. Mun zaɓi kuɗi akan cancanta. Kuma wallahi kuɗi ba shine arziki ba. Kuɗi ba shine wadata ba. So idan ya zama na al'ummar mu ba ta da mai mata faɗa, ba ta da mai tsawatar da ita, ba ta da mai nuna mata alƙiblanta, na rantse muku da Allah, nan da wasu shekaru wallahi sai mun yi nadama. Sai mun yi nadama. Kuma sannan yanzu idan muna da mutunci da kunya da sanin mu suwaye, yanzu duk wanda muka je muka zaɓo ya zo ya kwashe dukiyarmu, ya talauta mu, ya azabtar da mu, muna da bakin da za mu fito mu yi magana? Kuɗinsa ya sa ya siya. Kuɗinsa ya siya, kuɗinsa ya siyar mai. To naka awanni shi sa al'umma dole ya zamanto kuna sauraron malamai. Kuma ba kwaɗayan malam ba. Kun san musibar da muke ciki yanzu, wasu malamai kwaɗayi. Billahi lazi ina gaya maka, akwai malamin da zaka ce naira ce sallallahu alaihi wasallam. To ya haɗu da gwamna ba zai iya gaya masa gaskiya tsakani da Allah ba. Ya haɗu da ɗan majalisa ba zai iya gaya mai gaskiya ba, saboda yana ganin idan ya faɗa to zai gani daga curin da ɗan majalisa zai bashi. Ya zai gaya mai gaskiya? Ala wadaran mutuwar zuciya. Ala wadaran zuciyar da bata san mahalicinta ba. Ala wadaran zuciyar da bata da dogaro da Allah. Ala wadaran zuciyar da bata da godiya. So ƴan uwa, ta'addanci ba daidai ba ne ba. Kaga wannan hadisi ƙarara annabi ya gaya mana babu dalilin da zai sa a kashe musulmi in ba ɗaya daga cikin dalilai uku ba. Annabi sai ya ce illa bihi da talatin, sai ya ce athayyibu azzani, bazawari mazinaci. Me ake nufi da bazawari mazinaci?